Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Bakin Ganga, wallafar Asminat Ziyan. Haka rayuwar Tahir ta ci gaba da kasancewa, yakan yi kwana 2 bai leƙa halin da iyayensa ke ciki ba. Kuma yanzu duk wata da zai yi mu'amala da ita baya gane komai, shi dai Zina har abin ya fara damunsa, da ya ga babu mafita dole ya ajiye zancenta a gefe. Kullum muka tashi asarar rai muke yi, yau shekara 1 kenan Zina na cikin wannan halin, idan ba sanin kwakwaf ka yi mata ba tabbas ba za ka shaida ta ba. Shi kansa Mansur har tsufa ya taso masa saboda tsabar damuwa. Arman da ka gan shi ba sai an maka bayani ba, za ka san cewa baya cikin kyakkyawar kulawa. Zina ta koma kamar jaririya, Dokto ya yi mata wanka, ya yi wa bebi. Tuni ya ajiye aikinsa don kulawa da su. Yau ya zauna yana wankin kayan da Zina ta ɓata, sai ga Dr. Hamid da farasa ya tashi suka gaisa. Duk tausayin Dr. Mansur ne ya kama shi. Kamar ba ɗan wanka da aji ba, tabbas wanda bai yi imani da Allah ba to ya yi aikin banza. Duk ɓoyewar da ya yi sai da ƙwalla ta fito masa da ya ga Arman. Sannan ya ce, "Doctor, me zai hana ku yi amfani da Islamic medicine akan harkan nan?" Idansa ya ga ya cicciko ya ce, "Wallahi Dr. Hamid, na yi iya ƙoƙarina, amma kullum sai godiyar Ubangiji. Na tsaya ne kawai domin ka san shi ciwo bautar Ubangijinsa yake yi." Ya ce, "Haka ne Dr. Mansur, amma Allah bai saukar da ciwo ba sai da ya saukar da magani. Akwai wani Dr. Aliyu, amma shi da ayar Allah yake aiki, insha Allahu abin zai zama sauƙi." Shiru ya ce, "To Hamid, yaushe zan zo sai ka haɗa mu da shi ko za a dace. Da maraice ma idan ka shirya zan zo mu tafi." Haka kuwa aka yi, da yake Mansur har ya saba duk inda za shi da Arman yake zuwa, shi ya sanya suka je. Tunda malam ya shigo motar, Arman ya ƙwalla ƙara, daga ji ka san ba shi ba ne, jinni ne. Haska masa fitila yayi sannan ya ce, "Subhanallah, mu je." Gaban Mansur sai duka yake yi har suka shiga cikin gida. Kamar kullum Zina sai kyalkyala dariya take yi abinta. Tunda suka haɗa ido da malam duk ta zare idanuwanta. Malam ya ce, "Mansur, saka mata rigarta." Babu musu ko ya sanya mata. Ga mamakinsa sai ta yi ɗib kamar ruwa ya cinye ta. Malam ya karɓi Arman a hannun Mansur ya ajiye shi. Turare mai ƙarfi ya fesa sannan ya fara karanta Suratul Baƙara. Duka su biyun kuka suke yi suna faɗin, "Malam, kar ka ƙona mu, tafiya zami." Amma malam ya ƙi dainawa. Can ya ce, "Me bayan Allah nan suka yi muku har da wanda bai san komai ba kuke cutar da su?" Suka ce, "Wallahi malam ba mu ba ne, aiko mu aka yi, don Allah kada ka ƙona mu." "Wane ne ya aiko ku?" Umaima ce ta ce mu shiga jikin Zina, daga bisani kuma ta ce mu hana Arman ya zauna lafiya domin zai iya gadar Mansur idan ya mutu. "Ba laifinmu ba ne malam, kada ka ƙona mu, ba za mu sake ba, tuba muke malam." "Malam, ka bari, kana sa mana wuta a ido." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wacce Umaima ce mara imani haka? Abinda Dr. Hamid da kuma Dr. Mansur suka faɗa kenan. Ita dai matar Mansur kuma yanzu fita zami. To minti 2 na baku, ku bar jikin bayan Allah nan, kuma idan kuka sake ziyartar su wallahi sai na ƙona ku. Atishawa mai ƙarfi Arman yayi, ita kuwa Zina cikin hanzari ta miƙe tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dr. Mansur kuwa durƙushewa yana kuka, a ransa yana ayyana ashe mushrika ya ajiye a matsayin matarsa. Wannan da mai ta yi kama, mata da kuɗinsu suna jajibowa kansu bala'i. Zina ce ta dawo da shi daga jajanta al'amarin mata da yake yi a zuciyarsa ta hanyar tambayarsa me ke faruwa. "Ina ɗana?" Kuka mai ƙarfi ne ya ƙwace masa ya ce, "Allahu Akbar, Allah sarki. Zina, ke ce ko dai mafarki kike yi?" Ita kanta ba da murya ba, ba za ta shaida Mansur ba, amma sai ta katse shi da cewa, "Ni na fi cancanta na yi tambayar nan doctor, mai ke shirin faruwa da ni ne? Don Allah ku sanar min." Suna cikin haka suka jiyo ihun Umaima, babu shiri suka miƙe, kankace kobo ta kai waje tana tsigar gashin gabanta da ƙarfin tsiya, tana faɗan abubuwan da ta aikata har da mu'amalar da suka yi da ƙaton mashiriki. Zina kuwa sai kuka take yi don jin kalaman da Umaima ke faɗa. Dukkaninsu sun kasa riƙota, ikon Allah kawai suke kallo. Kanta take bugawa da bango sosai, gashi wani mugun raɗaɗi gabanta ke yi, duk ta murje shi.
Abin da ya gwanin ban tausayi. Malam ya yi iyakacinsa amma abin ya ci tura. Zina duk hankalinta ya tashi domin ita a zatanta mushrikan mata sun ƙare a duniya, ashe har yanzu akwai su. Haka aka ɗaure Umaima da ƙyar da haɗa tagumi. Mansur ji yake yi kamar an wanke masa zuciya, farin ciki kamar ya kashe shi. Saɓanin Zina, duk tausayin jinsin ne ya kama ta, gashi sai kuka Yusra ke yi tana kiran momi. Haka malam ya ba su magani ya yi gaba. Tun asuba Mansur ya yi gidan su Umaima ya sanar musu. Ko da suka zo, Umaima na tona asirin kanta da kuma yagar mutuncinta. Iyayenta tsine mata suka yi, suka ce shari'a ta karɓe musu ita, ba 'yarsu ba ce. A sake ta kawai, masu hali irin nata su ji tsoron Allah domin duniya leda ce. Kai tsaye Dr. Mansur ya kira mahaifiyarsa ta gani, ita ma ɗin tsinewa Umaima ta yi tare da roƙon ɗanta gafara. Mansur kuma ya ce ya saki aurensa, haka kuwa aka yi aka sake ta ta bi daji, duk sai ya matsa jikinta take yi. Abin dai duk wani mai imani sai ya ji babu daɗi. Haka suka ci gaba da jajanta al'amarin Allah. Idan kaga kana yadda kaga dama, to ka jira gobanka, domin babu wanda ya san tsakiyar rayuwarsa. Haka suka kasance. Bayan sati 3, Dr. Mansur ya koma bakin aikinsa. Zina ta ji sauƙi sosai kuma ta ci gaba da shayar da Arman, saboda dama Mansur ne ke shayar da shi madara. Yaro har ya fara murmurewa. Zina kuma na tsaya akan Yusra da gidan domin kacokan tausayin doctor take ji, gani take ita ce silar shigar su wannan halin. Hakan yasa ta dage dan ganin ta faranta masa. Ba ƙaramin daɗi yake ji ba idan ya ga gidansa da kuma yaransa, sai albarka yake sanya musu. Haka kuma ya shawo kan Iya ta dawo gidansa. Rayuwarsu cikin nishaɗi da tsoron Allah, idan ba an gaya maka ba, ba za ka gane Zina ba matar gidan ba ce. Gashi yaro ya murmure fari tas da shi, ga kwarjini da shiga rai, sumar kansa a kwance take. Iya ji take yi da shi kamar kwai, balle Dr. Mansur da ko bacci baya raba su da Arman. Shi yasa lokaci ɗaya suka yi shakuwa ta ban mamaki. Ko asibiti sun san Arman, domin duk sanda Mansur ya fito suka yi karo da shi, to fa shi ma sai ya je ofis ɗin saboda yaron akwai rigima. Idan kuwa aka ji da shi, kowa kamar ya lashe shi. Yau ta kama weekend, doctor na gida yana wasa da yaransa da suka sha kwalliya kamar za su je gidan bikin kece raini. Iya sai dariya take yi musu ganin yadda Arman da Yusra suka saka Mansur a gaba suna rigima. Duk yara ne da su, ya zai yi da su? Sai kuma ga Zina ta zo, ya ce, "Yawa maman Yusra, zo ki ɗauke min yaranki." Haka ta zo kamar wadda kwai ya fashewa a jiki. Kuma ba yin ta ba ne, halittar ta ce haka. Ita dai Iya tana wa ɗanta fatar samun Zina, duk da jefi jefi takan yi masa magana, amma kwata-kwata Zina ba ta son abin da zai sa ta raɓi namiji, shi ya sanya kawai ta ƙyale ta. Cikin dabara ta raba shi da su duka, su su biyun ya gudu ya haura sama yana dariya yana faɗin, "Lallai wannan sarautar taku ce Allah ya baku, raino sai mata, kuma mu mun amince." Bayan ya fito ne suka zauna, har Zina na falon sai take cewa Iya tana son komawa gida don nuna wa Tahir ɗansa. Gaban Mansur ne ya faɗi, amma da yake da Iya take magana sai kawai yayi shiru. Can Iya ta ji wani haushi. Ai mai raba su da Arman sai dai Allah. Amma ta dake ta ce, "To yar nan zaki gane gida kuwa?" Dariya ce ta subuce mata ce, "La Iya, shekarun ai ba su da yawa, zan iya ganewa." Mansur ne ya sako bakinsa ta hanyar cewa, "Duk mai haƙuri zai dafa dutse har ya sha romansa. Arman kan nawa ne, a daina haɗa shi da Tahir." Yana danna wayarsa yake faɗan haka ba tare da ya kalle su ba. Iya ce ta ce, "Zinatu, Allah ya yi miki komai kuma zai saka miki. Ki manta da maganar fansa, kin ji?" Ta faɗa tana shafa kafaɗarta. Wasu zafafan hawaye ne suka sirnano a idanuwanta tare da miƙewa zumbur daga cinyar Iya, ta riƙe hannayenta kamar mai roƙon gafara. Sannan ta ce, "Haba Iya, ki daina faɗar haka mana, kar ki gabar raga wa shekarunki ba. Na haukace, bana ji kuma bana gani, na juri kowace rayuwa dan ganin na cika alƙawari na akan Tahir, shi yasa bana son kowaye ya nemi lausa samun zuciyata ga mutumin da ya dinga caca da rayuwata. Iya, bayan ciki da magana mai zafi, Tahir bai bar ni haka ba, sai da ya jefa gaba da tsana akan ya da iyayenta. Iya, na san ke uwa ce, haka ni ma yanzu zan kira da kaina uwa, sai dai wadda abin da ta haifa zai kyamace ta akan bata yi masa halacci ba, amma haka Tahir yayi nasarar raba ni da su. Wanda kukan ɗa a ran uwa yake samun gindin zama. Kina ganin idan na bar Tahir na yi wa mahaifiyata adalci kenan? Anya zuciyata ba za ta yi nadama ba akan dasa ta da aka yi da gangar jiki? Ya kike zato idan matan duniya suka ji labari na? Daga ƙarshe na yi biris ba tare da maida wa Tahir martani ba. Anya ba za su tsane ni a jinsin su ba kuwa? Kina ganin Arman zai amince ni ba mazinaciya ba ce? Matan da aka yaudara kamar ni idan suka ji tarihi na, kina ganin ba za su tsine min ba? Idan na ƙyale Tahir ya ci bilis fa kenan inna. Kenan kowa ya je yayi iskancin sa babu matsala? Haba Iya, a matsayin ki na mace mai jin ciwo.
Da baƙin ciki na salwantar da budurcin 'ya'ya mata, ki encouraging ɗinsu mana idan hukuma ta kasa. Su ɗau fansa da hannayensu, daga ƙarshe kowa ya ɗanɗani ƙunci, duk da na yi imani wata shari'ar sai a lahira. Jikin Iya ba ƙaramin sanyi ya yi ba, har da laushi, ta kasa magana. Mansur ne ya miƙe tare da cewa, saboda wannan hujjar sai hankali ya ɓace? Zina, baki gaji abin da Annabi Muhammad ya bar mana ba, wato haƙuri? Kina ganin ramuwarki ta fita Allah ne? Me yasa zaki haukace saboda burin fansa? Kar ki manta za ka yi shekaru kana aiki na 'yan wuta. A daren mutuwarka Allah ya shirye ka sai ka shige aljanna. Haka ma yake ga mai aikata aiki na 'yan aljanna. A dare guda komai zai iya lalace masa, Allah ya sanya shi a wutar saboda adalcinsa. Idan muka ɗauki babin ƙaddara, haka Allah ya hukunta muku daga ke har Tahir. Cikin kuka ta ce, idan muka ɗauki babin niyya fa? Gabanta ya dawo ya ce, duka daidai ne, babu wanda za mu ajiye, amma kuma nuni nake miki da babu wata fansa da ya kamata ki ɗauka da ta wuce barwa Ubangiji ragamar shari'arki. Ina gudun ki je ɗaukan fansa, Allah ya nuna miki ikonsa akan shine da ke kuma shine da Tahir. Kuka ta fashe da shi mai tsimarai ta ce, shikenan yanzu Tahir ya zalunce ni? Ya ce, eh, haka ne, amma ki tuna Ubangiji laifinsa yake yafewa ba na bawa ba. Ki miƙa masa ragamar komai. Wallahi ina mai tabbatar miki tun a duniya zaki yi dariya, domin ba a maganar cin hanci ko nuna isa da ɗaga allon kafaɗa. Shine sarkin da ke juya zuciyar kowa, ba a ɓoye masa komai domin ya riga da ya sani. Zina, ba tilasta ki na yi ba, amma ina roƙon alfarma a karo na farko a gurinki, don Allah ki yi haƙuri, kin ji? Duk da na san yana da wuya, amma ki gwada ki gani. Har za ta yi magana sai kuma ta tashi da gudu ta yi ɗaki ta saki wani azababban kuka. Mansur shi kansa samansa ya haura, Iya kuwa duk ta kasa motsi. A ranta cewa ta yi, lallai kaddara hawa hawa ce, idan ka ji tarihin wani to dole ne ka gode wa Allah. Yinin ranar haka ya zo musu babu walwala. A gefen Khalil kuwa nadama yake yi ta shigowarsa gidan yari. Shi ko Anwar bai damu ba saboda rayuwarsa fansa ce ga son Zina, don haka baya da na sani domin so yake yi wa hidima. Tahir kwance yake yana tunanin rashin lafiyar Maminat, kuma sun je asibiti babu ciki, gashi ya kagu ya ga jininsa. Shekara 1.5 kenan ko batan wata bata yi ba, to laifin wane ne? Haka ya jajibe ta yayi wani asibitin da ita mai ɗauke da sunan Mansur Women and Child Hospital. Dr. Mansur ne zaune a ofis ɗinsa yana faman sa takardu hannu. Liƙaƙƙen yaronsa yana gefensa su Tahir suka shigo. Tunda suka haɗa ido da Arman sai suka ji ƙaunar yaron. Tahir a ransa ya ce, ina ma shi ne mamallakin yaron nan da ya gagata. Maminat ita kanta ji ta yi kamar a bata yaron, domin yaron da ka gan shi ka ga rainon likitoci, ga kyau da fasali. Yaron dai ya haɗu ta ko'ina, ba shi da makusa. Kai tsaye ƙaunarsa ta yi rumfa a zuciyar Tahir. Har ya kai hannu zai ɗauke shi sai kuma ya janye tare da riƙe rigar dadinsa. Dariya doctor yayi ya ce, tab, ai Arman akwai ƙiwuya, bar shi kawai yadda ka gan shi, kar ka jaza min rigima. Dr. Halisa ce ta shigo da far'a ta ce, a doktan gobe, yau ma ka zo kenan? Tana ƙoƙarin karɓarsa daga hannun Mansur. Dariya yake yi sosai har sai da haƙoransa huɗu suka bayyana waɗanda suka fito a madaidaicin bakinsa, yana miƙa hannu ya tafi. Dr. Mansur sai da ya ji nauyin Tahir, amma ya basar tare da fara yi wa Mamina tambayoyi. Bayan ƙare bayaninta ne ya rubuta mata test guda biyu ya tura lab. Haka ta je lab aka ɗebi jininta aka fara aiki. Gaban ma'aikacin ne ya faɗi da ya ga RBS reactive, PT positive. Sannan ya koma ɗibar jininta zuwa mataki na gaba. Saboda wani lokacin idan mutum yana da high malaria aka yi RBS yana iya reactive ɗin shi. Hakan ya sanya ake kuma yi. Duk wata ka'ida ya cika ta, sannan ya bata result ɗin ta tafi. Ba huruminsa ba ne gaya mata abin da ke faruwa. Tana shiga ta bawa Dr. Mansur, ya karɓa ya duba result ɗin, sannan ya gyara zaman gilashinsa ya ce, Maryam, ina taya ku murna akan kyautar ciki da Allah ya baku. Tahir bakinsa har kunne ya rungume doctor, ita ko murmushi ta yi cikin jin kunya ta ce, "Thank you, doctor." Doctor ne ya katse su ta hanyar cewa, zan so ku yi imani da kaddara mai kyau ko mara kyau. Tahir ya ce, doctor, menene kuma ya faru? Lasa bakinsa ya ce, Maryam, ki yi haƙuri, haka kai ma abokina, amma ba komai ba ne idan kun yi imani da tawakkali. Ya ce, muna ji, doctor. Doctor ya ce, Maryama na ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, wato AIDS. Tahir ya ce, what? Tare da miƙewa tsaye, hawaye suka sanrano masa, ya ce, doctor, ba a bada result ɗin nan daidai ba, domin Maryama matata ce ta sunna ba karuwa ba. Buɗe baki yayi tare da riƙo hannun Tahir ya ce, ka zauna mana. A sulale ya zauna, sannan doctor ya ce, Maryam, ke ma tunanin ki ɗaya ne da mijinki ba a baki result ɗinki daidai ba? Ta ce, a'a doctor, na yadda da ƙaddara ta.
Ai kafin ta kuma yin magana, Tahir ya ɗauke ta da mari. Kafin ya sauke nasa hannun, ta maida masa martani tare da cewa, "Ka jajibo min masifa, na yi shiru bai ishe ka ba, amma sai ka haɗa min da mari. To wallahi ba dai ɗa namiji ba, domin wallahi walki nake daidai ƙugun kowa." Har yanzu hannun Tahir na kan kuncinsa. Dokto ne ya sassauta murya ya ce, "Haba, menene ya yi zafi haka da za ku tara wa kanku jama'a? Ku zauna mana." A tare suka zauna, kowa cike da ɓacin rai. Dokto ya ce, "Abokina, AIDS na kama kowa, ba sai karuwa ba, amma ka kwantar da hankalinka, ba abin tashin hankali ba ne." Ya ce, "Dokto, a yi min test na gani, domin hankali na a tashe yake, ba na gane bayaninka yanzu wallahi." Dokto ya ce, "To shikenan." Ya tura shi lab, haka da aka yi masa shi ma reactive. Ko da aka gaya masa, cije bakinsa ya yi, domin ya dinga bibiyar mata barkatai. To gashi nan abin da zuciyarsa ke gudu ya faru. Cikin muryar kuka ya ce, "Dokto, rayuwar ɗana fa? Wallahi ina son cikin nan fiye da raina." Ya ce, "Na sani abokina, kar ka damu rayuwarka, babu abin da zai shafi cikinka, saboda daga kai har ita zan ba ku good care ta yadda ku kaɗai abin zai shafa." Hawayen da suka ziraro masa ya share ya ce, "Ta yaya, doctor? Cutar da ke warayayye kallon gawa?" Dokta ya ce, "Kwarai kuwa, cutar ba ta da daɗi, amma da a ce ina da ciwon siga gara a ce ina ɗauke da HIV AIDS." Dokto ya kira sunansa cikin mamaki. Dokta ya ce, "Kwarai kuwa, cutar kanjamau idan kana cin mai kyau kuma kana shan mai kyau, sannan kana ɗaukar magunguna, to wallahi har ka mutu babu mai ganewa. Shi talauci ne baya so, amma akwai mutane da dama masu ɗauke da shi waɗanda suka tsare dokarsa. Idan ba an ce suna da ita ba, ba za ka taɓa ganewa ba. Amma shuga fa, duk abu mai daɗi ba za ka ci ba, kuma mistake kaɗan za ka iya mutuwa. Don haka ku bi ka'ida kawai. Muna matuƙar godiya, doctor." Suka haɗa hannu domin Dr. Mansur ya iya ba da shawara yadda zai rage wa patient raɗaɗin ciwo. Saɓanin a yau idan baka da lafiya, nurse ce ma mai faɗin tsiya, ba maganar tausayi ba. Wannan kuma saɓanin aikin dokar lafiya ne. Patient na da nashi right ɗin a kansu saboda biyansa ake yi. Doktor ya ce, "Maryam, akwai magungunan da zan baki waɗanda za su kare yaron da ke cikin ki daga kamuwa da wannan cutar. Sannan wajibi ne ki haihu a asibiti. Idan kuma kin haihu, za a baki wanda za ki ci gaba da sha har ƙarshen rayuwarki. Kai ma za a ɗora ka akan wasu magungunan waɗanda za ka dinga sha. Idan har kana sha, ba zai hana ku hulɗa ta mata da miji ba, kuma za ku ci gaba da haifar yara waɗanda ba su da cutar." Ransu ne ya yi sanyi sosai haɗuwarsu Dr. Mansur. Sun yi godiya sosai har suka tafi gida suna jin doctor a ransu, har suna neman ƙulla alaƙa da shi ta abokantaka. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani.